Sai na ce mishi, "Ha, ya na ga yara a kwance a nan, kai kana ɗaki?" Ya ce min wallahi shigan su ɗakin nan tattaunawa yake da matan shi, ya za a yi a ɗauki kula a aika gidan su matan a kawo abinci. Ya ce mini wallahi dakta, gidan nan yau kwana 4 ko abinci ba a ɗaura ba. Na juya na ga mutumin da na sani da gatan shi da waye ya dawo wani iri, gemun shi har ya yi fari. Ya ce wannan yaran da kaga suna kwance, ya ce wallahi yunwa ne. Ya ce ni kuma na yi wa Allah alkawari wallahi ba zan roƙi kowa ba. Na juya na rasa me yake min daɗi, aljihuna akwai kuɗi.
Masu kallonmu da sauraronmu daga nan sashen Hausa na El Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet, za mu tattauna ne da babban bakonmu ta cikin shiri na musamman, wato shirin Mahangar Matasa, inda wannan shirin yau ya yi babban kamu ta cikin wannan shirin, wato inda muka samu bakoncin Professor Abdullahi Garkuwa, wato Commissioner of Science and Technology na nan jihar Gombe. Prof, barka da wannan lokaci.
Barkanmu dai.
So masha Allah. Prof, kamar yadda ka je maka ɗan yi shimfiɗa ta cikin wannan shirin, za mu so ka ɗan mu ɗan tattauna abin da ya shafi matasa, ko kuma mu ce a taƙaice wani irin jan hankali za ka yi wa matasanmu, duba da ganin irin wanda suka wasu ba su damu da abin da ya shafi ko ɓangaren sana'a ko kuma ɓangaren karatu ba.
Na'am. To bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na farko muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan gidan TV mai albarka. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa zuwa na gaba da za mu yi a ƙaton gida za mu samu gidan TV cikakke insha Allah. Kuma wannan abin da ka yi ya nuna nagarta irin taka, wanda irin ku muke fata a samu a al'umma. Mutanen da suke amfani da ƙwaƙwalwansu wajen ganin cewa sun canja wato hali da ake ciki, wato change of mindset kenan, da kuma social reorientation, canjawa mutane ko kuma matasa tunani. To kaga shi matashi, duk gunda kaga matashi shine wato ginshiƙin gina al'umma. Duk wata al'umma da ta yi nasara za ka samu matasanta ne suka yi contributing wajen nasaranta. Haka duk al'ummar da kaga ta ruguje, to matasanta ne suka yi contributing wajen rugujewanta. Haka idan kaga dattijon ƙwarai, to dama matashin ƙwarai ne. Haka kuma idan kaga dattijon banza, to dama matashin banza ne. So shi yasa babu wata al'ummar da wato matasanta za su zama masu nagarta face al'umman ta yi nagarta. Shi yasa kaga ko da a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misali da yawa da matasa, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqamu salawatu zakatu. Duka wa'innan zaka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misalin su matasa ne, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Zaka ga matasa ne wanda koda suna kasuwanci, suna abubuwa, amma baya hana su su koma su ci gaba da tare addinin Allah. Zaka ga wanda suka taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawansu matasa ne. Shi yasa ka ga manzon Allah yayi nasara, addinin yayi nasara. So duka al'ummar da bata da nagartattun wato matasa, za ka samu al'umman ta yi rauni ƙwarai da gaske. Shi yasa inganta matasa inganta al'umma ne. So shi yasa za ka ga ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta wato huɗuba kan cewa mutane a yi ƙoƙari a ribanci wato abubuwa. Misali, ka yi ƙoƙari ka ribanci shababaka qabla haramika, wato ƙuruciyanka kafin tsufanka ya zo. In ka duba da yawa wanda yanzu da za ka ga da ana cewa su ne matasan da, har dai waɗanda suka yi siyasa suka yi suna, za ka ga a ce wani da shi yake hana gwamna fita saboda matashi ne yana ji da ƙuruciya. Ka ji an ce ma wani da su ne a kaza, yanzu za ka ga sun tsufa kuma suna regretting irin wa'innan abubuwa da suka yi na baya.
Amma daina jin labarin.
Amma daina jin labarin su ya shuɗe. Yanzu ka ce wani waye wane ma, ya ma manta da shi, amma da su suke abun nan. Shi yasa aka ce ka ribanci samartakanka kafin tsufa ya zo maka. Ya zamana samartakanka ka yi ta akan ɗa'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka yi ta akan canja wato tunanin mutane. Haka kuma ka ribanci lafiyanka kafin rashin lafiya ya zo. Wato daga lokacin da kana ji da ƙuruciya da ƙarfi, Kai ta wa'insu abubuwa, to lokacin da kuma rashin lafiya zai zo, sai ka ga kuma rauni ya shigo. Ba za ka iya wato abubuwa da kake ta yi a lokacin da abun nan ba, saboda a wannan lokacin za ka ga lokaci ne da kake da ko arziki ya samu, lokacin da ake ji da ƙuruciya. Shi yasa aka ce to ka ribanci arzikinka kuma kafin talauci ya zo maka shi ma. So duka wa'innan stages ne da zaka ga matasa suna bi ɗaya bayan ɗaya. To idan ya zamana cewa lokacin da matashi yake gacin shi, lokacin da yake peak ɗin shi, bai ribanci wannan ƙuruciyar tasa ba, ya zamana yau shine gidan wane ɗan siyasa, gobe shine zagin wane a social media. To duka wa'innan abubuwan tarihi baya manta su.
Sosai ma.
Wataran sai wani ya tuno ka ya ce a wane ai shine da mai zagin wane, sai ka ga aure ma an ƙi zuwa aure gidanka.
Sosai ma.
So duka irin wannan sai ka ga lokacin da kake ji da ƙuruciya, ka yi ta yin wa'insu abubuwa wanda yanzu ka tsufa ba za ka iya goge su ba. Za ka samu wasu lokacin da suke peak na ƙuruciyansu su ne 'yan sara suka. Wanda kullum muna faɗa mu ce wato ni irin banga ta siyasa da abin da matasa suke yi a siyasa, idan bangan tana da daɗi, me yasa su manyan 'yan siyasan ba sa kawo 'ya'yansu su yi?
Eh, sosai ma.
Idan siyasa ta doso, malam, idan siyasa ta doso, ka je airport ka ga abin da yake faruwa. Kusan duka kwashe 'ya'yansu suke yi. Amma a daidai wannan lokacin kuma ake ba wa 'ya'yan talakawa, a ba su ƙwayoyi, a ba su kayan maye, a ba su kayan sara suka, amma su fa duk sun kwashe 'ya'yansu.
Ba sa ƙasan ma.
'Ya'yansu ba sa nan. To idan aka yi amfani da kai, aka cinye maka ƙuruciya, aka cinye maka lafiya, aka zo aka cinye maka wato arziki, na ƙarshe shine rayuwanka bayan mutuwa. Duka wa'innan ka zo ka yi su a cikin ribibi, ka zo ka yi su kana ciki, sai ka ji ɗif kamar an ɗauke wuta. Yanzu ka duba matasa nawa da ake da su wanda ana ji da su, yanzu ina suke?
Babu labarin.
Akwai matasan da da za ka ga in dai ado ne a garin nan, in aka ce ma wani da wani, ƙarshen Magana.
gama.
Amma yanzu ko labarin su ba a ji. Bari in baka labarin wani abokinmu kwanan nan, abun ya tayar min da hankali. Allah so ma shi a gwagwarmayan addini ma shi ya tashi, amma mutumi ne wanda dama ya tashi a gida mai gata. To amma sai mahaifinsu ya rasu, kusan ina ga lokacin muna jami'a. To mahaifinsu da ya rasu, ana ji da ƙuruciya, lokacin yana ji da ustazanci. Kuma gashi dai Allah ya hore musu.
Akwai arziki.
Akwai arziki. To ya yi amfani da daman shi, ya yi karatu na addini kuma ya yi karatu na zamani. To amma na sai ya shiga jarrabawa na rayuwa. Da ya shiga wannan jarrabawa, kwan na je duba wani abokinmu, ba gidan shi na je ba. Sai ya ce mini, a ai ya kamata mu shiga gidan wani. Sai na ce, a okay, a nan yake. Sai ya ce mu mai shigan ziyaran bazata.
Okay, suna kusa. Bazata.
Muna shiga gidan, ya ga yara biyu suna kwance, matar kuma suna ciki. Da na yi sallama, wallahi mama ya ce kaman kawu dai su da ke sunan gida kira. Ya ce mishi, ka fito na zo ne, muka yi jokes, wallahi ya fito. Da ya fito sai na juya haka, sai na ga kicin ɗin shi. Kicin ɗin wallahi malam ko ƙofa babu. Na hango yadda ka san irin an fi shekara nawa wannan ba ba abin da ake dafawa a ciki.
Ba abin da ake dafawa a
Sai na ce mishi, ha, ya na ga yara a kwance a nan, kai kana ɗaki? Ya ce min wallahi shigan su ɗakin nan tattaunawa yake da matan shi, ya za a yi a ɗauki kula a aika gidan su matan a kawo abinci. Ya ce mini wallahi dakta, gidan nan yau kwana 4 ko abinci ba a ɗaura ba. Na juya na ga mutumin da na sani da gatan shi da waye ya dawo wani iri, gemun shi har ya yi fari.
Ya canja.
Ya ce wannan yaran da kaga suna kwance, ya ce wallahi yunwa ne. Ya ce ni kuma na yi wa Allah alkawari wallahi ba zan roƙi kowa ba. Na juya na rasa me yake min daɗi. Aljihuna akwai kuɗi, ina ga wajen 30,000 ne. Na ce to ina bashi ma 30,000 ɗin nan me zai? Sai na ce mai, to wane, ni dai ina da 30,000 gashi. Wallahi ina jin matansa a ɗaki ta ce alhamdulillah.
Allahu akbar.
Wannan abu ni yana cikin abun da of recent ya tayar min da hankali. Ya ce gidan na wallahi ya fi kwana nawa ba abincin da aka ɗaura, sai dai in akwai abun nan na abinci mu aika gidan su madam ko kuma gidan wana a sa musu a kula A kawo su ɗan ci abin da aka ci. To kaga mutumi ne wanda ya taso cikin gata, amma na me yasa rayuwan ta yi wannan tarbiyya na addini da ya samu, sai zamana bai fita ya yi ta roƙo ba, bai yi ta kiran abokanai ba, bai yi ta zagi mu an ƙi taimakon mu ba. Irin abun da yanzu aka ga wani ce wani abokina ne, mun yi primary school, ya ƙi taimako na kaza.
Ya manta
amma da ke me yasa ka ga wannan shi yayi daban? Saboda ya tashi da tarbiyya na addini. Sai zamana kuma ya yi imani da Allah shi zai taimake shi, ba wani ba. Sai zamana cewa kaga Allah sai ya kawo mishi ɗauki ta gunda baya tsammani. Ni kaina ban san zan je gidan ba, kuma kuɗin da na ɗauka dama zan ɗau wannan ne za mu je mu ba wani, ba wai shi za a ba ba. To haka arzikinka zai zo ta gunda baka tsammani. To da yawa matasa, da a ce za mu zauna mu miƙa al'amarinmu zuwa ga Allah, sai kaga Allah ya fito mana da wani hanya na buɗi wanda ba ma taɓa tunani. Amma in wai kana tunani wai yaddar ɗan adam za ka samu, ita wannan ba a taɓa samunta. Yaddar Allah ita ake samunta, sai kaga kayi nasara a rayuwa.
So doctor, a ƙarƙashin wannan, duba da ganin cewa kamar yadda ka ɗan taɓo wannan maganganu, za ka ga musamman wasu matasanmu irin yadda suka mai da kansu mabarata ko maroƙa musamman a social media. So wani irin kira za ka yi wa irin wannan matasan namu?
Wallahi a daidai wannan gaba sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma na daga ran da ka fara yi wa matasanmu na wannan zamanin ma magana, za ka ji zagi kala-kala. Idan ka lura, of recent akwai abubuwa na siyasa da ya ta tasowa.
So ai doctor, a ƙarƙashin wannan, musamman wasu in ka tattauna da su, za ka ji idan kai masa bayani ka ce masa, sai ya ce maka me amfanin aƙidar ma a siyasa, ni kawai wanda zai bani shine zan je ni wurinsa, in bare bani ba ko gida bare taimake ni ba, baran iya tsayawa a wurinsa ba. So ya kake
In ka ga irin wa'innan da suke irin wannan, zaka ga short range politics suke yi. Siyasa ce mai gajeren zango. Saboda kowa abin da za a ce da an kira sunan wani, za a ce "Ah, wani in yana tare da kai, ka jira ran da wani ya bashi zai tafi ya barka." So shi yasa shawarin da muke ba wa matasa, akwai abin da ake kira irin wannan systematic aƙida ɗin. Ba a hana ka wato ka ziyarci gidajen 'yan siyasa ba, saboda misali duka ai jam'iyya ɗaya ake. Ko to ka tsaya a naka jam'iyyar misali, ko kuma ka tsaya a naka generation ɗin. Misali yanzu wanda suke irin wannan maganan, in matashi ne sai a ce okay, to da yana wancan gidan, yanzu saboda wannan ya ɗan fi bada alert, ni nan zan dawo. To inda zai je can babu cin mutunci da sauƙi, amma za ka samu a nan inda aka bashi, maimakon in ya dawo nan ya yi shiru, sai ka ga da ya dawo kuma zai fara zagin can.
Wancan.
Instead of in ka zo kai dai ka yi hijiranka, fa hijratuhu ila ma hajara ilai, ka yi hijiranka, abinda ka je can don shi ka karɓa, ka rufe baki, saboda wannan ne zai sa ka yi mutunci.
Shikenan. gama.
Amma na yau in ka yi hijira daga wani gida ka tafi wani gida, kuma ka hau zagin ɗaya gidan, to nan gidan da ka dawo kuma ba za ka yi mutunci ba, saboda su ma sun san ran da ka tafi abin da za ka yi zagin za ka yi.
Sosai ma.
So irin wannan, wato in ya kama hijira ɗin da suke yi, political migration kenan, in ya kama yin wannan, ba ai ba wai a politics akwai migration, akwai cross carpeting, daga nan kai nan, daga nan kai nan, dama ai duka abun ribarta a nan ne. So irin wannan tsalle-tsallen da ake, a yi shi da hankali, a yi shi da hikima, yadda ko da ka bar nan to za ka mutunta inda ka bari kuma, saboda gaba ba wuya can ɗin ma sai ce to nan ɗin za mu dawo, to ya za a yi kuma?
Nan zai An yi ta ɗan waken zagaye kuma ba a aƙidar ɗin.
Yawa. Exactly.
So, Dokta, muna godiya. Duba da ganin cewa lokaci na hararen mu, za mu dakata a nan gurin. Dokta, muna godiya da kasancewarka.
Mu ma muna godiya insha Allah.
So masu kallon mu da sauraron mu, duka nan za mu dakata kamar yadda na faɗa muku, inda muka tattauna wato da Dr. Abdullahi Garkuwa, kwamishina na Science and Technology da ke nan jihar Gombe. Masu kallon mu, ni Ibrahim Usman El Shalami da na shirya na gabatar nake cewa ku tara da mu a wani sabon shirin.